Sai masu gida, Jamhuriyar Musuluncin Iran ta ɗaga ma ƙasar Iraki kafa ta wuce da jiragen ruwan dakon manta zuwa wani nahiya na duniya. Wato a jiya ne, ranar Lahadi 23 ga watan Agustan 2026 nan da muke ciki, Jamhuriyar Musuluncin Iran ta ce ta buɗe ma ƙasar Iraki mashigin Hormuz domin ta wuce da jiragen ruwanta na dakon mai domin ta je ta shiga kasuwa. Wato jiragen ƙasar Iraki, kamar yadda kuka sani, kamar jiragen sauran ƙasashen duniya, suna nan jibge a mashigin Hormuz, wanda sun hana su shiga, sun hana su fita, sun hana su wulgawa. A makon da ya gabata, wato Spika na ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya kai ziyara babban birnin Baghdad na ƙasar Iraki, wanda suka samu zantawa da shi shugaban ƙasar Iraki Nazir Ahmedi. Nazir Ahmedi ya tabbatar da duniya cewa za a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Iraki, wanda daga cikin danƙon alaƙar da aka samu shine buɗe alfarma da yaye shamaki ga ƙasar Iraki akan mashigin Hormuz lokaci bayan lokaci. Kwatsam sai aka ji jiya a ƙarshen mako Jamhuriyar Musuluncin Iran ta aminta a buɗe ma ƙasar Iraki hanya ta mashigin Hormuz domin jiragen ta su wuce. Haka kuma aka yi, an buɗe wannan hanya, jirage sun wuce. Wannan yana tabbatar da cewa kenan akwai kyakkyawar alaƙa da kasuwanci da kusanci da wato tausayi da taimako tsakanin Iraki da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran a halin da ake ciki yanzu. Sa'an nan kuma Iraki ta ce za ta ci gaba da duk wani abu mai yiwuwa domin tallafa ma ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran, ita ma Iran din za ta ci gaba tallafa ma Iraki. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Yaya kuka ji wannan sabon masaniya da aka fitar na cewa wai Iran ta buɗe ma Iraki hanya ta wuce? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Jama'a, da Allah ai follow wannan bidiyon, ai liking, ai sharing ɗinsa, saboda muna so mu kawo muku abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya. Wato a kwanakin baya dai an ji ƙasar Saudiya, inda take wato Makka, ta yi joint defend wato na ƙasashe, wato kamar irin su Pakistan da ƙasar Turkey. To a yanzu haka abubuwa suna ci gaba, inda Yarima mai jiran gado, wato Muhammad bin Salman, ya kai ziyara ƙasar Faransa, inda yake neman haɗin gwiwa da ƙasar Faransa. To a yanzu haka dai sun sake zama suna tattaunawa, inda suke so su shigar da Iran cikin wannan wato haɗakar, inda suke buƙata suna inviting ɗin Iran da ta shigo cikin wannan tafiyar na wato ɓangaren ƙasashen Larabawa na joint wato defense, inda na harkar tsaro, wato inda dukkan idan wani abu ya samu wata ƙasa guda ɗaya a ciki, to kamar ya samu sauran ƙasashen ne. To yanzu kuna ganin ƙasar Iran za ta iya shiga cikin wannan tafiya ta ƙasar Saudi Arabia, wanda Makka ta haɗa wannan abun, inda kuna ganin inda Iran take faɗa da ƙasar Amurka, inda kuma ƙasar Amurka take da dukkan waɗansu kadarori a cikin ƙasashen Larabawa, kuma Iran take ƙoƙari idan ta tashi kaiwa ƙasar Amurka hari, direct take kaiwa ƙasashen Larabawa kamar irin su Saudi Arabia, kamar UAE, Dubai, kamar irin su Qatar, su Jordan, tana yawan kai musu hare-hare. To idan ƙasar Iran ta shiga wannan tafiya ta ƙasar Saudi Arabia, kana ga idan ƙasar Amurka ta ci gaba da kawo mata hare-hare, Iran za ta kawo wa ƙasar Saudiya hari kai tsaye bayan da sun haɗa wannan alaƙar? Kana ga haka zai yiwu? Gaskiya a nawa lissafin, ƙasar Iran ba za ta shiga wannan tafiya ba, sakamakon cewa idan sun yi haka sun rufe ta. To don haka jama'a, a yi mana liking, a yi sharing, a yi following wannan bidiyon don mu ci gaba da kawo muku abubuwan da suke faruwa a duniya gaba ɗaya.
Jama'a, mu taya dakarun sojojin Turkiya sun tafi hanya za su je su kare ƙasarsu daga sharrin Yahudawa daga sassan duniya. Sun tsaya suna sallah, wannan kuna ganin su da suka ga lokacin sallah yayi. Duk a cikin hanzari da suke su tafi boda su ci gaba da aje makamai da kuma yawan sojoji, saboda barazanar da Netanyahu ya akan cewa in dai har Turkiya ta ci gaba da aje sojoji, to yaƙi zai ɓarke tsakaninsu. Erdogan ya yi kunnen uwar shegu, ya ce ina ba ku isa ba, tura dakarun soji. Wannan su ne a hanyarsu na zuwa Syria, su je nan dab da bodar da ke tsakanin Syria da Palestine, Palestine ma zan kira, ba Isra'il ba, don su ci gaba da kare ƙasarsu kuma su ci gaba da tallafawa sojojin 'yan neman 'yanci, freedom fighters kenan, kamar irin su Hamas da su Hezbollah. Kusan suna ɗan taimaka musu ta wani fannin, kuma suna taimakawa Palestine ta wani fannin.
Shine suka tsaya suka dakata a hanya, suke sallah, suke ibada. Wayannan mutanen fa duka ba sadaukar da rayuwarsu za su yi fa akan tafarkin addini. Don haka mu taya su da addu'a, gaskiya mu taya su da addu'a. Mu gode wa Allah da a ce wai ba irin garin mu nan ba ne ba ake ta ɗiban muna tafiya yaƙi. Wallahi mu gode wa Allah, suna ƙoƙari sojojin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.